Gamo na jini ya yi min sansani.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 46 mun sai ne inda Al-Mustapha ya yi sallama, "Salamu alaikum." Wa min alaikum salam suka amsa. Al-Mustapha ya shiga ya ga Al'amin yana haɗa kayan Salim, ya ce, "Tashi ka shigar da wannan kaya cikin ɗaki." Sai Al'amin ya shigar da kayan cikin ɗaki, sannan Al-Mustapha ya zauna kusa da Salim ya ce, "Aboki, me abun yi kenan? Kana gani za mu iya koma wurin mahaifin Mubinat kuwa?" Salim ya ce, "Wallahi abun ya kashe min jiki, ba abun da zan iya ce game da wannan." Al-Mustapha ya kira mu nombar Mubinat ta kase wayar, ya yi haka sau uku ya ji shiru.
Gamo, gamo,
Farin gani.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi man sansani, inda dan kake gumba zai man nisa ba.
Ya rasa abun yi, ya fara tunani ko ya ƙyale Mubinat baki ɗaya, kar ya sake yi ma magananta ko da kaɗan ne. Hakan shi ma Salim yake tunani. Haka shi ma Salim yake tunani, tunda hakan zai nema miliyan 1 da Alhaji Fahad ya bashi, sannan ya basu, sai sannan ya ƙyale su. Al'amin ya fito sai ya je ya zauna yana kallon su. Haka ita ma Mubina sai tunani take yi, Sa'adat kuma ta gaji, so take yi ta faɗa wa Salim abin da yake tsakaninsu da shi. Dukkansu Salim, Almustapha, Sa'adat, Mubinat suna cikin damuwa. Sai Al'amin ya kira Mubina ta waya ya ce yana so ya ganta. Cikin ƙaramin lokaci Mubina ta yi shiri ta kama hanya. Haka Salim da Almustapha da Al'amin suka fita domin su kwantar da hankalin Salim. Mubina tana isowa wurin bata ga kowa ba, sai ta kira Al'amin ta waya ya ce mata, "Yanzun nan ina zuwa." Cikin ƙaramin lokaci sai ta hango Al'amin yana zuwa. Yana isowa sai ta ji sanyi a zuciyarta, sannu da zuwa ta marabce shi. "Hajiya, ina wuni?" "Lafiya lau," ta ce. Al'amin ya zauna ya fara wasa da yatsun hannunsa, ita kuma tana kallonsa. "Al'amin, kamar akwai magana a bakinka." Ya ce, "Haka ne, ina so in sanar da ke wani abu. Kwanakin baya na faɗa miki cewa muna kusa da Salim wanda ya saɓa miki alkawari. Daga baya kuma sai na ji kuna soyayya da wani sunan shi Almustapha, kuma ya kasance yana tare da Salim. Ba zan taɓa gani abin da yana ƙoƙarin cutar da ke in yi shiru ba, domin mun riga mun zama ɗaya. Gaskiya nake so in faɗa miki, Almustapha yayana ne, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya da shi." Suna cikin magana sai Salim da Almustapha suka ɓullo. Abun mamaki, Al'amin bai tsammani za su san wannan wurin ba, sai suka karaso. Mubina tana kallon su sai ta riƙe hannun Al'amin ta ce masa, "Mu bar nan." Al'amin yana tashiwa sai ya hango Salim da Almustapha a tsaye, sai ya ce, "Yaya?" Abun ya bashi mamaki. Mubina ta ce cikin fushi, "Al'amin, za a haɗa baki a kaina da kai?" Al'amin ya ce, "Wannan dukkansu yayuna ne, don Allah kar ki tafi." Mubina ta samu zama, Al'amin ya karɓa jakanta sai ya sa a cikin motarta, sannan ya riƙe ki na motar a hannunsa. Almustapha ya durkusa a gaban Mubinat ya ce, "Lokacin da muka rabu da ke, lokacin ne kika ja min Allah ya isa. Ban san me na yi miki ba, sai dai na yi soyayya da ke, ban san cewa Salim ke yake nema ba. Idan za ki tuna lokacin da Salim yake ce miki cewa zai zo da abokinsa, to ni ne yake magana a kai, har na dawo Abuja ba mu haɗu da ke ba. Ya kamata ki tsaya ki tunani, bai kamata ki yi min haka ba." Al'amin ya tura wa Sa'adat sako ta same su, haka nan ma Sa'adat ta tura wa Sanusi sako ya same su. Almustapha ya ci gaba da magana ya ce, "Idan na ce miki Salim munafiki ne, na yi karya, domin tun lokacin da muka haɗu da Salim bai taɓa munafurta ta ba, bai taɓa munafurta ta ba, kuma na nuna masa komai nawa. Da a ce shi munafiki ne, da zai iya munafurta ta ya gudu, da yake ban san shi ba, ban san danginsu ba, ban san daga inda ya fito ba a lokacin."
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, to.
Ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya. Je ki shelanta ke kin samu gangariya ko cikin mata.
Amma da yake shi mai amana ne, muka zauna tare da shi kamar 'yan uwan juna. Ban ce ki aure shi ba, kuma ban ce ki yarda da shi ba. Abin da nake so da ke shine ki sani ba kamar yadda kika ɗauke shi ba. Domin ko da yaushe ina cikin yabonsa. Mubinat bata ce komai ba, kowa ya yi shiru. Sai Sanusi ya iso ya durkusa a gabanta. Ina yini Hajiya? Lafiya lau, ta amsa. Daga ina? Ya ce daga gida. Na ganki ne shine na zo, na ce bari in zo in gaishe ki. Ya Abubakar, lafiyan shi lau? Abun ya ba wa Salim mamaki. Abun yana ba wa Salim mamaki, sai ya zauna yana kallon su. Salim ya gan bai kamata ya shiru ba, sai ya je kusa da ita sai ta mata. Ya ce Mubinat, Allah yana yin abunsa a lokacin da ya so kan wanda ya so. Abin da ya faru tsakaninmu kowa sai ya ji daban a jikinsa, ko da yake zan iya ce ni ne da laifi. Domin idan tsohuwar budurwana wadda ta zo tana rokata cewa in aure ta, in yafe mata abin da ta yi min a baya. Idan baki manta ba, na taɓa faɗa miki cewa na san zafin saɓa alkawari, domin ni ba zan iya saɓa alkawari ba. Na tabbatar kina zama da ni da gaskiya, amma ya kamata ki saya. Ya kamata ki saya ki ji ko me yasa hakan ya faru. Sanusi ya kase magana a bakin Salim ya ce Hajiya, duk abin da ya faru ni ne sanadi. Idan ba ni ba da ba za ki haɗu da Salim ba. Idan ba ni ba kina inda kike. Hajiya, ba zan ɓoye miki ba, domin duk abin da kike zargi akan Salim ba haka ba ne. Salim mutum ne mai riƙon amana, mai hankali, domin na gani kuma na tabbatar. Abin da yake so ya gaya miki ni zan faɗa miki, amma ina so in sanar da shi wani abu, amma sai ya yafe mini. Ya durkusa a gaban Salim ya ce Salim, ina roƙonka, domin kai ne na fita daga gida. Kai kaɗai ka rage min, ka yafe min domin rayuwata ta yi kyau. Don Allah ka yafe mini. Salim ya ce ba komai, ka tashi. Ya tashi, Salim ya rungume shi. Mubina tana kallon abun kamar shiri ake mata. Sanusi ya ce ka samu zama, ya kara da cewa kowa ya saurare shi. Randa Salim yake shirin auren Sa'adat, kuma Sa'adat lokacin tana son shi kuma tana ƙaunar shi. Ni kuma ina son ta, na rasa yanda zan yi. Yana cikin magana sai Sa'adat ta iso wurin, ba ta yi magana ba. Sanusi yana cikin magana sai ya hango Sa'adat a wurin, ya riƙe ta ya zaunar da ita. Gashi lokacin idan kuɗi ne ina da su kuma ga faɗi a ji. Sai na fara bibiyan Sa'adat, ba ta kula ni. Sai na fara shirya yadda zan same ta. Aboki na Buba ya kai ni wurin wani ya yi mana abun da ya dace. Duk da haka ban samu yadda nake so ba, domin Salim ya kasance mutum ne mai son karatun Alkur'ani tare da mahaifinsa. Kowane rana ina sawa Salim ido, sai rana ɗaya na ji suna shirin aure. Sai muka yi amfani da sihiri muka canja wa Sa'adat ƙwaƙwalwa. Ranar auren ne ta fito tana ihu tana cewa ba na son Salim, na sane shi. Sai ta gudu gidana, ni kuma na rufe ta a ɗaki kamar yadda bokan ya ban umarni. Sai bokan ya sanar da ni cewa idan ba mu san yadda muka yi da mahaifin Salim ba, akwai damuwa. Sai muka bi mahaifin Salim muka bashi acid wadda an jima kaɗan zai iya mutuwa. Cikin ƙaramin lokaci Salim ya tashi ya ɗauka sanda ya buga wa Sanusi. Mubina ta tashi cikin sauri ta tare shi. Hakan ma Abubakar yana isowa, shi ma ya ɗauki sanda zai buga wa Salim. Cikin ƙaramin lokaci Sa'adat ta tashi ta faɗa akan Salim, sandan ya buga ta har ta sume.
To ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya. Je ki shelan.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 48.
Ta kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar ba zan baiwa kowa ba.